Akan qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad. Kafin mu shiga, malamai suna da magana game da abin da yasa ake kiran wannan, da ake kiran littafin da ke hannunmu da suna Alqur'an. Malamai suna da maganganu daban-daban kusan guda biyar game da me yasa ake cewa Alqur'ani Qur'ani. Muna cewa za mu yi tafsirin Alqur'ani, sai mu ce Alqur'ani mai girma. Kafin mu shiga bayani akan ayoyin shi karan shi kan shi Alqur'ani, ya kamata mu san me ake nufi da Qur'ani. Malamai suna da maganganu manya-manya kusan guda biyar wanda su ne maganganun da suka fi shahara. Duk da ma akwai su maganganu daban-daban wadda amma ba su kai wannan shahara ba. Imam Suyuti a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, juz'in sa na fari, shafi na 169, ya kawo magana daga da yawa daga cikin malamai masana Qur'ani da yawa daga cikin malaman tafsiri cewa abin da ake cewa sunan Al-Qur'ani da ya samo suna Qur'ani, suka ce suna ne alam, kenan sunansa ne asali hakan nan Qur'ani, ba wai daga wani abu ne aka tsakuro aka bashi suna Alƙur'ani ba. Galibi akan samo sunaye daga aiki, akan samo suna daga sifa. To amma shi Qur'ani an ce masa Qur'ani ne, suka ce suna ne na alam, suna ne na asalinsa kawai haka yake Alƙur'ani. Sai sa ma suka ce babu inda aka tsakuro shi, kenan ba wai daga wani waje ne aka samo sunan sai zama Qur'an ba, kawai suna ne na asalinsa, sunan shi kawai Qur'ani. Kuma an keɓance shi ne da maganar Allah kaɗai maɗaukakin sarki. Babu wani littafi da ya isa ce masa Qur'ani in ba maganar Allah ba. In ka ji an ce Qur'ani kaɗai, ya shafi maganar Allah ne, ko da izu 60 ɗin duka ko kuma wani ɓangaren shi. Yanzu da izu 1 da izu 2 da suratul Falaq da suratul Nas da suratul Ikhlas da aya ƙwaya ɗaya, duka ana iya kiransu da suna Qur'ani. Yanzu kaga aya ƙwaya ɗaya zaka ce ta wannan Qur'ani ne a ƙasa. In kaga izu 1 zaka ce wannan Qur'ani ne a ƙasa. Izu amma zaka ce waye jefar da Qur'anin nan a ƙasa. Da haka in dai maganar Allah ce, ko da a cikin me take, ko da a cikin takarda take, ko da a jikin ƙashi take, ko da a jikin fata take, in dai har abin da yake ciki ya kai aya guda ko na ɓangare na maganar Allah ne, to sunan shi kawai Qur'ani. Sannan kuma malamai sukan ce duk lokacin da galibi aka kira Qur'ani, abin da galibi hankalinmu yake zuwa shine littafin Allah da Allah ya magana akan shi, baya zuwa wani tunani. Suka ce suna ne na asali, ba daga wani waje aka samo shi ba, haka Ubangiji ya sa masa wannan sunan, kamar yadda muka karanta aya jiya. Shi yasa ake cewa Injila ma Injila, haka sunanta yake. Shi yasa ake cewa Attaura Attaura, ita ma haka sunanta yake, suna ne na asali. Sannan wanda ce magana ta fari. Magana ta biyu an same ta daga Al-Hasan Al-Ash'ari, yake cewa an samo sunan ne ba wai suna ne asali ba, an samo sunan ne daga qaranta bishai iza dimta ihdahuma lil ukhra. Akan ce Qur'an ne asalin kalmar. Shi a fahimtar Al-Ash'ari yana ganin cewa Qur'ani daga gwama abu zuwa wani abu ne. Idan aka gwama wani abu da wani abu sai a ce masa Qur'ani. Mun gane? Kamar yadda yake cewa cikin Qur'ani akwai sura an hada ta da wata sura, wata ayar an hada ta da wata aya, kamar jerin gwanan ayoyi suka ba da sura, jerin gwanan surori guda 114 sai suka ba da Qur'ani. Da aka ya ce kenan kamar ka ce jerin gwanan ayoyi suka ba da sura, jerin gwanan surori suka ba da Qur'ani. Kenan haduwar ayoyi ya ba da sura, haduwar surori kuma sai suka ba da Qur'ani. Kaga shi a wajensa kenan wani abu ne aka gwama da wani abu sai ya ba da Qur'ani. Al-Farra yana daga cikin malaman da suka yi rubuce-rubuce akan ulumul Qur'an, yana da littafin sa Ulumul Qur'an na Imam Al-Farra. Shi kuma yake cewa an samo sai daga al-qara'in, an samo sunan Qur'ani daga qara'in, saboda yake cewa ayoyin Qur'ani sashin su a koda yaushe suna gaskata sashi. Shi yasa idan ka ɗauko wata ayar sai ka yi amfani da wata ayar za ka gane me wannan ayar take nufi. Da haka wannan ayar tana fassara maka wannan ayar, wannan ayar na fassara maka wannan ayar. To wai saboda taimakekeniya da ake samu tsakanin aya da aya, aya ta fassara aya, aya ta taimakawa aya, shi yasa kuma sun yi kamanceceniya da juna. Wata ayar da ke cikin suratul Baqara zaka sami irin ta a Ma'ida, wata zaka sami irin ta a Araf, wata zaka sami irin ta a Yunus. Saboda wannan kamanceceniyar da ayoyin suka yi sashi masashi, kamanceceniya, akan ci abin da ya kama da kama sai a ci masa qara'in. Akwai alaman kamanceceniya tsakanin wannan da wannan. In aka ce me yasa wannan da wannan suka yi kama, sai ce ka kalli hancin wannan da hancin wannan, ka kalli idon wannan da idon wannan. Yanzu kaga wani ƙarina kake nunawa, wani abu kake nunawa wanda yasa wannan yayi kama da wannan.
To shi yasa a Qur'ani ma, saboda akwai ayar da ta yi kama da wata ayar amma wajajen su daban-daban, wata surar ta yi kama da wata sura amma wajajen su daban-daban, sai aka ce Qur'ani, saboda sashi na taimakon sashi kuma sashi na gaskata sashi. Sannan wasu daga cikin malamai.